Mata sun yi mugun tsanar abubuwan nan tara da maza ke yi yayin jima'i. Tabbas kana yin wasu daga ciki, kuma tabbas matarka ma ba ta so. Amma saboda kunya da kawaici irin na matan Hausawa a wajen yin jima'i yasa ba sa iya furtawa ko nunawa. Sai dai kawai su yi ta addu'a da fatan za ka gane ka daina ko kuma ka gyara. Amma yanzu kam ina tunanin Allah ya amsa addu'ar ta tun daga shi nan za ka kalli wannan bidiyon. Abu na tara, sauraro. Mata ba sa son yayin jima'i a kasa fahimtar su, sabida ka dinga ƙoƙarin fahimtar abin da take so da wanda ba ta so. Bakinta bai zama lallai ya faɗa ma ba, amma jikinta da sautin numfashinta zai faɗa ma. Sanda take son ka dinga shiga da sauri da sauri ko a hankali, ko kuma sanda take son wani abu daban kamar kiss ko massage. Abu na takwas, ƙarfi. Mata ba sa son namiji ya zama yana nuna ƙoƙarinsa da ƙarfinsa don kawai ganin sai sun kawo. Tabbas suna so su kawo, amma suna so ne ta hanya mai gamsarwa, ba wai ta hanyar nuna ƙarfi ko matsar dole sai sun kawo ɗin ba. Da yawa maza suna yin hakan ne don a tunaninsu in ba su sa matan sun kawo ba za su raina su, wanda hakan zai iya zama gaskiya. Amma ka sani, in kana yi mata hakan to fa ba gamsar da juna kuke yi ba. Kawai kana nuna fawa ne da kuma dasa ƙinka a zuciyarta. Abu na bakwai, salon kwanciya. Mata sun tsani yawan maimaita kwanciya iri ɗaya. A san samun su a dinga canza salon kwanciyar jima'i akai-akai. Ka dinga yin ƙoƙarin hakan. In kuma baka san salon kwanciya da yawa ba, ka biyo mu a bidiyoyin gaba, za mu kawo sama da guda 30 da za su ƙayatar da kai. Abu na shida, spot. Ka san G spot ko A spot na mata? In ka sani, na san ka taɓa ƙoƙarin samo na matarka. Sai dai matsalar shine mata sun tsani yadda wasu mazan ke bi wajen samo su. Ban san yadda kake bin naka ba, amma ka biyo mu a bidiyoyin gaba, za mu nuna ma hanyar da mata ke so a bi wajen samo su. Ga waɗanda ba san G spot da A spot ba, wasu abubuwa ne a farjin mace da suke sa su kawowa mai mugun daɗi in an taɓo su. Su ma ne kawai ba sa yi dan daɗi. In ka samu na matarka za ka yi mamakin yadda za ta yi ma. Ka yi mana like ɗin bidiyon nan da subscribe yanzu. A bidiyon gaba za mu yi bayanin su insha Allah. Abu na biyar, hankali. Mata sun tsani hankalin maza ya zama akan nonuwa da farji kawai. Suna son a dinga taɓa musu sauran sassan jikin da suke da muhimmanci, su ne kamar kunne, cibiya, ciki, ƙasan baya, baki, wuya, tafin ƙafa, hammata da sauransu. A bidiyoyin gaba za mu yi bayanin muhimmancin su, yadda ake taɓa su da kuma irin daɗin da mata ke ji idan an taɓa su yadda ya kamata. Abu na huɗu, wasanni. Mata sun tsani a fara ainihin jima'i kai tsaye ba tare da yin wasanni ba. Sannan yana da kyau bayan kawowa maku rufe da wasanni, ba wai ana kawowa shi kenan ba. Na san maza da yawa suna kiyaye wannan saboda sanannen hadisin nan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da yake cewa kar ku je matanku ba tare da tura musu ɗan aike ba. Na san duk mun san hadisin, saboda haka ba buƙatar ƙarin bayani. Abu na uku, cakuma. Mata sun tsani maza suna caccakumar su da sunan romance. In za ka yi romance cikin nutsuwa da ƙwarewa ake yi, ba wai a cakumi can a cakumi nan ba. In baka iya romance ba, dan Allah ka daina cakumar musu yarinya, ka je ka koya ko kuma ka biyo mu a bidiyon gaba za mu koya ma. Abu na biyu, magana. Mata ba sa son ana jima'i ba tare da faɗa musu maganganu da su nuna suna gamsar da kai ba, ko kuma kana jin daɗin ni'imar su ba. Sabida haka yayin jima'i kawai ta faɗa mata maganganu masu daɗi da kuma faɗar yadda kake jin ta. Hakan zai sa ta ƙoƙarin yin duk wani abu don ganin ta ƙara gamsar da kai. Abu na ɗaya, kawowa. Mata sun tsani maza su yi sauri ko jinkirin kawowa. Abin da mata suka fi so kuma yafi komai daɗi a jima'i shine kawowa lokaci ɗaya da matarka. In ka taɓa kawowa kai da matarka a lokaci ɗaya, za ka gaskata ba abin da ya kai hakan daɗi. Sabida haka ka dinga ƙoƙarin kawowa lokaci ɗaya da matarka. Amma wataƙila ka ce ai kawowa ba abu ne da za ka iya control ɗinsa ba ko? To ba haka ba ne. Akwai hanyoyi da yawa da za ka iya bi wajen control ɗin kawowarka har zuwa lokacin da ka ga dama za ka kawo. Kamar ta hanyar yin Kegels. A bidiyon gaba za mu kawo yadda ake yin su. Abubuwa taran kenan, amma ka san yadda ake yin jima'i kuwa? Ko ka sani, na san kana buƙatar bita. Sabida kalli bidiyoyin nan yanzu, in kuma ba ruwanka da jima'i kalli wannan. A ƙarshe ya kamata mu yi ƙoƙarin canja duk abubuwan nan domin faranta zuciyoyin matanmu da kuma ƙara musu son mu a zuciyoyinsu. Ka yi mana like ɗin bidiyon nan da subscribe in baka riga ka yi ba. Ka taɓa alamar ƙararrawa don a sanar da kai in mun ɗaura sabon bidiyon da muke ɗorawa duk ranar Juma'a. Inda tambaya, rubuta a comment.